Suna tunanin menene lahira, mu kuma lahira ba yanzu bace sai du ko ba haka ba, sai kai ta cin dukiyar mutane. Shi yasa da zo yaro shi alakwal ce mishi aljanna talakawa za su fara shiga da shekara da yawa, sannan kuma daga baya mawadata su su biyo su shiga. Sai ce na ce kaga wani yana nuna maka akan cewa dukiya wanga masu ita suna cikin menene, suna cikin hatsari, saboda Allah sai ya tambaye su ina kuka samo ta, ina kuka kai ta. Shi kuma talaka da yake zuwa, in talaka ne al'afif wanda bai sha kan shi ba cikin matsalar duniya, babu abin tambaya da za a mishi akan mi, akan dukiya. Ba an ce mishi ba mi kabaro, ina mangaza ta gabas, ina mangaza ta yamma, ina gida na wance kaza, ina na wuri kaza, ba a tambaye. Kawai kai da kake zuwa ma da ɗan ayyukan kai ne, sallar kace, azumi ce da kaza baka, an gane ko ba wanda ya tambayo ka. Haka kuma dukkan mutumin da yake ana bin shi bashi, yana da iko, bai da halin biya, bai da halin biya, Allah ghalib. Wannan mutumin in ya je lahira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, zai biya mashi bashi. An gane ko? Amma in baka da hali, shi kuma Allah ya sani kana da ko baka da. Amma wanda yake wasa da bashin mutane, baya biya, baya biya, to wannan shi manzo Allah baya ɗaukar mashi wannan yau. Dole cikin sallar shi za a yi biya. An-nafsul mu'min mu'allaqatun bidainiha hatta tuqda. Allah yake cewa ran mu'mini za a rataye ta da bashi, kamar marhuna ce, jingina ce, za a jingine ta sai an biya. Kamar Allah zai riƙe ran nan jingina, matuƙar ba a ba da ba, to jinginan naci. Idan aka ce abu jingina ne, kaga ba ya incin walalawa, ko ba haka ba? To za a jingine ka sai an biya. Mu'min ha aka ce, ba ma hadisi bai zo ba, mu'min hatta yuqda. Wanda aka kashe jihadi, shi ma akwai bashi a kan shi, manzo Allah ya ƙi mishi sallah, ko ba haka ba ne? Kadi ba ka gani jihadi, amma kuma bashi ya hana shi yayi ladan jihadin shi ya tabbata. An gane ko? La'alla wanda yana da abun badawa, ko kuma farkon addini ne, daga ba manzo Allah ya wangake shi, ya buɗe mishi. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim, hakaza suratul Ahzab. Za Allah ƙarƙashin wannan aya ya ce duk wanda ya baro dukiya da yara, wannan na dukiya ta yaran shi ce, amma wanda ya baro haƙƙin wani akan shi ko wani abu, wannan falayya yana kai na zan ɗauke shi. Amma malamai suka ce da sharadi in ba kai wasa ba, Allah ghalib babu. Fa in kana zu usratin fa naziratun ila maza ila maisara. Idan mutum ya ɗauki kayanka in bai da, Allah ce ka bashi lokaci, ka ƙara mai lokaci har ya samu. Allah yake cewa an tasaddaqu khairan lakum, ka ce wane bashin nan an yahe maka shi, kai kuma kaga abin da Allah zai maka. Wannan ba an yaye ba shikenan baka samu, kuma Allah zai rubuta maka menene lada akan abin da kai. To wannan kuma shi ma babu yahewa ta yi kaɗan cikin mutane, ko ba haka ba? Yahewa ta yi kaɗan cikin mutane. Mutumin ko wani ka tambayo kana ta dare, ko ka tambayo ne na ga babin ya maka yana gobe akwai rigima. To
Kano ma suke tafiya.
Ha?
Mutum zai tattara sai ka ji shi yana Kano.
Sai ka ji shi yana Kano, kuma kai kuma da kuɗinka ne zai ta yi siyayya. Kaga baka da incin siyayya da kuɗin wani, ko ba haka ba ne? Baka da incin haka. Idan tasarrufi ma da ghairika ma yajuz bi ghairi haqqin, ka shiga sarrafa dukiyar wani, a dole sai ka tambayi izini. Inda mutum yana bin ka dole haka za. Shi yasa za ka tafi Makka ma dole sai ka taima mutane wanda suke bin ka da wane, ka nemi izini, in sun yarda sun iya maka haƙuri haka dawo. In kuma ba su iya biya su, har yanzu kai baka da wadata. Inda Allah ce walillahi ala nas hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Ai kawai zuwa Makka kawai zuwa ne.
Wallahi zuwa ne kawai wasu kawai tafiya ce ake kai, tunda kuɗin haram ya taimaka, kuɗin kokowa an taimaka musu, ko ba haka ba ne? Boka an biya mishi ya tafi, ɗan tsibbu ya tafi, ɓarawo ya tafi, ɗan siyasa ya yi sata kuɗin ƙasa ya biya ya tafi. Ƙazamta ba ta mai da mutum, ba ta tsarkake mutum, ko ba haka ba ne? Dole sai abu mai tsarki shine yake wanke mutum, ko ba haka ba? Shine Allah da ya kiyaye. Babu al'ashira ash-sharika fa fihi mas'alatani. Al-mas'alatu al-ula ta'rif.